Ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya NUJ ta cika shekaru 70 da kafuwa a matakin ƙasa da kuma jihohi. Tun bayan ƙirƙirar ƙungiyar a ranar 15 ga watan Maris a shekarar 1955 take ci gaba da gudanar da ayyukanta a matakai daban-daban. Abokin aiki Mujahid Wada yana da ci gaban wannan rahoton.
Shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Kano, Suleiman Abdullahi Dedere, ya bayyana farin cikin sa kan cikar ƙungiyar shekaru 70, inda ya gode wa shugabannin da suka gabata da kuma waɗanda suke jagorantar ƙungiyar a yanzu da kuma gudunmuwar da suke bayarwa wajen ci gabanta.
Zan yi amfani da wannan dama wajen godewa dukkanin shugabanni waɗanda suka gabata da kuma waɗanda suke jan ragamar ƙungiyar a halin yanzu, saboda irin gudunmawa da suke bayarwa wajen ci gaban ƙungiyar da ginuwata, wanda ta kai matakin da ta kai ake damawa da ita a wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Kuma daga nan jihar Kano za mu yi dukkanin mai yiwuwa wajen ci gaba da wato ainihin tallafar wannan ƙungiya domin ci gaba da taimaka mata ta kai matsayin da ma bata kai ba a nan gaba da yardar Allah.
A ƙarshe, Suleiman Didiri ya sha alwashin yin iya bakin ƙoƙarinsa don ɗaga ƙungiyar 'yan jaridar reshen jihar Kano da kai matsayin da ba a zata ba a ƙasa baki ɗaya. Mujahid Wada a labaran Muhasa.